أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allahu za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
Aka zo aka ajiye musu, aka ce baki ga ya kawo kaki ya ajiye musu. Ka san za ka yanka ka ci inda ranka yake so. Ba malami bai zauna ba, an ja bi ijilin hanidin, sai ya zo da ɗan maraki wanda aka masa irin wannan gashin. Falamma ra'e.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة.
Da ya ajiye musu ya ce ga abinci nan, to haka suke yi mala'ikun, haka za su yi. In suka yi haka ba za su iya cira ba, sai su yi haka, sai su yi haka, ba za cira. Shi nama jauhari ne, mala'iku kuwa rauhani ne. Ba yadda za a rauhani ya amfani da jauhari, ba zai yi ba. Yayi in sun miƙa ma ba sa iya ci. Wanda Allah bai halice shi da ya ci abinci yau bai iya cin abincin ba tun da aka yi su abincin su tasbihi ne, ba ci ba sha. Mala'ika baya barci, baya gengede, ko mala'ika baya sanin gajiya. In dare baya hana shi gani, da dare da rana gun mala'ika duk ɗaya ne, ba gajiya. Kuma da abin da Allah ya ce ayi akai ake. Akwai wanda in yi sallah ya haka ba sai a yi tayin kiyama bai sunkuya ba, mala'iku ne. To yi ganin falamma ra'a aydiyahum, yayin da ya ga hannayensu, la yasilu ilai, ya ga hannayen baya saduwa da wannan nama, na kirahum bi ma'ana an karahum, sai mutanta su, anya ma wannan mutane ne. Fa wajaza almara bi nafsihi, a zuciyarsa ya kudure minhum kiba, ya dan jefa tsoro a zuciyarsa. To su ma Allah ya sanar da su abin da yake zuciyar Annabi Ibrahim. Ya aka yi?
قالوا لا تخف.
Qalu, suka ce la takab, kada ka ji tsoro ya Annabi Ibrahim. Inna
إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Ya ce ai mu dama ba wai gunka aka turo mu ba, za mu je ne, Allah ya aika mu za mu halakar da mutanen Annabi Ludu. To amma tun da dai halin tafiya ta kama za mu je, to yi ne Allah ya ce mu biyo ta gurinka mu baka albayar na za ka samu ɗa'i siyaka da jeka Yakuba. In mun baka albayar kuma sai mu fice inda aka aike mu. Ka ji dalilin tafiyar. Kama aiki mutum ne daga nan garin a ce zai fice mata fari, wani za ka mata fari, eh to ka je gurin Malam Abba, ka gaya masa abu kaza, kuma sai ka fice can da muka aike ka. Kaga dukkan hanya ne, kan hanya ne. To shi yasa aka ce to ku biyo tun da ta kan hanyar sunduman za ku biyo ta Falastin, ku je ku gaida Annabi Ibrahim. Bayan kun gaida yi, ku ce Allah ya masa albiyar da ‘ya'ya guda biyu, kun bayi wannan albiyar, kuma sai ku fice inda muka aike ku, in ji Allah. To yi ne malakun suka ce la takaf, kada ka ji tsoro. Inna arsalna ila qaumi ludin, mu Allah ya aika mu ne mu je mu halakar da mutanen Annabi Ludu. Na'am.
وامرأته قائمة فرأيكت فبشرناها بإسحاق.
Imra'atu, matarsa, matar Annabi Ibrahim, sunanta Saratu. Qa'imatun takaddamu, dama ta biya tana musu hidima. Farikat a isi bisharan bi alaki mai sharin yanda ya faɗa, fa basharna bi ishaqa. Malaman balaga sun ce a wannan gurin akwai taqdimi, akwai ta'akiri. Wannan barekat din ma ba dariya ba ne aka ce. Da aka ji wannan labari da farko, in za ka fassara karatun sai ka ce fa basharna ha bi Ishaqa, yayin da muka mata albir za a ba ta da Annabi Ishaqa, fara hikat, sai ya haila ya zo mata. To kaji fara hikat, da ba ta haila, amma da aka bata labari za ta samu ɗan Annabi Ishaqa, fara hikat, daga nan kuma sai haila ya zo mata. To kaga haila ya zo, nan gaba za a samu haihuwa. Ina fata kun fahimta. Wa min wara'i Ishaqa Yaquba.
ومن وراء إسحاق يعقوب.
A bayan Annabi Ishaqan ma kuma akwai jikansa Annabi Yaquba. Waladan ɗa ne ta ishi ila an tara, zai rayu har Annabi Ibrahim za a gan shi. Qalan.
قالت يا ويلتي ألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
Qalat, to bayan an yi wannan magana ita ma Saratan sai ta yi magana. Ta ce qalat ya wailate, kai tona. Kalimatun, kalma ce, to qalu, ana faɗa inda amran azimin, in lamar ya girmama. In lamar ya girmama, yau mace wajen shekara 90 da wani abu aka ce za ta haihu.
Kaga za ta yi tunanin haihuwan ko da cikin ma a yunkura a haihu din ma abin tunani ne. Saboda ƙarfi ya tafi ce sai ta ce a alidu, shin na haifar da ɗako ni? A shin alidu yanzu na haihu? Wa ana ajuzan, ga na tsohuwa, li tisun wa tisuna sanatan, ina yar shekara 99. Wa hadha ba li shayka, mijina kuma ya tsufa. Lahu miyata wa iruna sanatan, yana ɗan shekara 120. Yanzu a wannan hali ma aihu ya aka yi?
إن هذا لشيء عجيب.
Inna hadha, wannan lamari fa la shay'un ajibun, al'amarin wani abu ne na abin mamaki. An yula da wala da haramaini, tsofi guda biyu a ce sun haifar da ɗa, miji dan shekara 120, mace yar shekara 99. Kai, wannan lamari akwai abin mamaki mai girma. Ya Allah ya ce yanzu wannan magana Allah ne ya faɗa. Na'am.
قالوا أتعجبين من أمر الله.
Qalu, sai mala'ikun suka ce a ta jabina, yanzu kwa yi mamaki da kai da matarka, min amrillah, ai lamari ne na Allah, lamarin Allah ai ba mamaki. Ai a ta jabina min amrillah, ai ba mu mamaki a lamarin Allah, qudratu ikon sa ne ai. Gaba kaɗan.
رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
Rahmatullah, wannan rahama ce ta Allah ai, wa barakatu alaikum, da kuma albarka ce ta Allah zuwa gare ku, ya ahlal baiti, ya ahlal baiti Ibrahima, ya ke ahalan matar annabi Ibrahima, innahu
إنه حميد مجيد.
Innahu hamidun, ai Allah sarki ne, mahmudun abin godiya a kowane hali, manjidin kuma abin girmamawa, karimun sarki ne mai karamci.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Falamma yayin da zahaba an Ibrahim rawu, yayin da firgiji da tsoro ya tafiye ga bari ga annabi Ibrahima, wa ja'alul bushra, da aka zo masa da wannan albihir bil waladi na samun da a kaza, sai ya riki yujadiluna, yake jayayya da mu, yujadilu rusuluna, yake muhawara da su, fi sha'ani qaumi ludin, daga cikin sha'anin mutanen annabi Ludu. Ya yake cewa annabi Ibrahim?
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Inna Ibrahima, jama'a kun ga annabi Ibrahim annabin Allah, la halimin annabi ne mai yawan sanyin hali, kasirul inaji mai yawan sanyin hali ne, awahu mai yawan juyowa ne, munibu mai juyowa ne ga Allah, raji'un. Fa qala lahum, sai ya ce da su a tuhlikuna qaryatan fiha 300 mu'min, yanzu jama'a ko a halakar da alƙaryan da a ciki a samu mumini 300? Qalu, sai mala'ikun suka ce la. Qala, sai annabi ran ya ce a tuhlikuna qaryatan fiha miyata mu'minun, yanzu ko a halakar da alƙaryan da a cikin sa a samu mumini 100, 200? Qalu, sai mala'ikun suka ce la, ba za a samu ba. Qala, sai annabi Ibrahim ya ce abatuhlikuna qaryatan fiha 40 mu'minan, yanzu shin ku halakar da alƙaryan da a ciki akwai mumini 40? Qalu, suka ce la. Qala, sai ce fatuhlikuna, yanzu ku halakar da qaryatan fiha arba'ata wa ihruna mu'minan, alƙaryan da akwai mumini 25? Qalu, suka ce la. Qala, sai annabi Ibrahim ya ce afara'aytum, to ku bani labari mana, in kana fiha mu'minin wahidan, wai idan da mumini ɗaya a garin fa? Qalu, suka ce la, babu mumini ɗaya. Qala, sai annabi Ibrahim ya ce inna fiha luda.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها.
Qala, sai ya ce to ai a gidan akwai annabi Ludu, shi kuma annabi Ludu dan Harana ne. Harana dan uwan annabi Ibrahim ne. Kaji yadda yake, annabi Ludu dan Harana, Harana dan uwan annabi Ibrahim, da annabi Ibrahim da Harana wa da gani ne. To shi Harana shi ya haifi annabi Ludu. To yi ne yasa shi kuma dan dan uwansa ne. Ya ce to ai a cikin akwai annabi Ludu, ai mumini ne. Suka ce nana alam bi man fiha, ai mu da Allah ya yi kuma dai mu muka bi kowa sanin wanda suke garin, ka daina jayayya da mu. Falamma dala mujadalatum, yayin da abin ya tsawaita, qalu, to mala'iku za su yi magana.
نعم.
Ga mala'iku me suka ce da annabin Allah?
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Sai mala'iku ka ce ya Ibrahimu, arin ka daina, ka kauda kai da wannan jayayya ba, kana ce mana akwai kaza ba ma kaza, ka ja bakin ka ka rufe, ka daina wannan jayayya da mu, a arir an haza. To kaga mala'ika ya gaya ma haka sai a ɗaya yi ma da matsayin sagun Allah, kalilin Allah ne, ya isa ne ai madadin Allah ne. In ba haka ba mutanen nan suka yi magana ai ba a ƙara magana ai. Mala'ika yi magana ka ce ba kai magana, wane mutum?
Abinda umarni aka ba su ba ja. To amma su ma suna da matsayi a fadan, ai ma yana da matsayi. Ya isa ne yasa. Ana bugawa, ana buga, suka ce arir an haza, ka kau da kai da wannan jayayya, ka ƙyale mu. Eh, innahu
إنه قد جاء أمر ربك.
Innahu, wannan lamarin azaba fa ya tabbata, ya ce innahu qad jaa amru rabbik, lamarin ubangijinka fa ya riga ya zo, bi halaki ba za a halakar da mutanen nan, wa innahum
وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Wa innahum, cewa su atihim azabun, ai Allah ya riga zai zake musu ne da azaba gaira mardudin, ba abun mayarwa ba ne, ba wani yadda za a mai da azaban nan, ta riga ta zo ai. Gaira masarufin anhu, ba za a innahu qara'un mabaraman la mahiza minhu, a hukunci ne wanda Allah ya riga ya tabbatar ba makawai. Sai aka yi.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وراق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسير.
To bayan an gama wannan, mala Allah cikin ikonsa aka yi sallama da Annabi Ibrahim, mala'iku suka kama turba. Ka san tafiya su ba tafiya ce ta hanya ba, eh, sai dai a ba hanya din dai dai tafiya kullun tafiya ce ta zuciya ce, daga an yi niyya an je, shi yasa suna barin nan ɗin kaga babu sun tafi. Eh, yayin da aka gama haka mala'iku ne suka kama, wala ma ja'a rusuluna, yayin da wannan mala'iku suka zo gaban Annabi Ludu, ai mala'ikatul ladina kanu inda Ibrahim, wal ma'ana annahum irtahalu min inda Ibrahim hatta atau qaryata Ludu, har suka zo alƙaryan Annabi Ludu. Wata samma ana ambatan alƙaryan da sunanta Suddoma, baladan lardi ne bi Himsa, a can ƙasan Hims. Wa baina wa baina al-Kalili, tsakanin wannan alƙarya da Annabi Ibrahim arba'ata farsakin, farsaki huɗu ne. Nizu na har arabu rana za a iya kaiwa garin. Fa wajadu Ludan, malam, sai mala'ikuna suka samu Annabi Ludu ya amala bi arzan lahu, yana nan gonansa yana aiki, aka same yana jeji aka tadda shi. Wakila kana ya tadiu, wani malaman ma sun ce a gonan an same yana itace ne, yana gyara itacen da zai kai gida a ito. Da ya ga sai ga mutum 12, annabin Allah ya je itace jeji, a nan ya game da mala'iku. Wa qala Allahu lil mala'ikati, sai Allah ya gaya mala'ikun ya ce la ta'liku hata yashhadu alaihim luda arba shahadatin, in kun je garin kar ku halakar da mutanen garin sai Annabi Ludu ya ba ku shaida guda huɗu, kun samu shaida huɗu a gun Annabi Ludu sannan ku halakar da su. Fasarahu, sannan sai Annabi Ludu ya karɓi bakoncinsu. Fandalaka bihim, Annabi Ludu ya tafi da mala'ikun nan zuwa gidansa. Falamma masha bihim sa'atan, yayin da ya tafi da su awa ɗaya, ƙala lahum, ya ce amma balagakum amru hadhihi alqaryati. Shi Annabi Ludu ya ce wai ku baƙin nan da kuka zo garin nan na ba ku da labarin wannan alƙaryar ne? Qalu, kaga za a nemi shaida guda ɗaya kenan. Suka ce ma amruha, to me lamarin wannan alƙaryar? Ya ja mutanen ya kai su gidansu, suna tafiya, ya ce ku baƙin nan da kuka zo gona, saboda inda an ga bako sai an yi luwaɗi da shi. Ku baƙin nan ba ku da sanin wannan alƙaryar, ba ku da sanin labarin wannan mutanen na ne kuka zo garin nan gona? Jibril ya ce me labarin mutanen naka, me yake faruwa? Ƙala, sai ya ce da su, ya ce ashhadu billah, ya ce na shaida da Allah, annaha asharru qaryati fil ardi, a duk duniya ba inda yafi nan garin sharri, ba wanda suka bi aikata sharri kamar mutane na. Ala zalika, sai Jibril ya ce ah, haka ne? Ya ce haka ne, mai tamuji sai riƙe heda da ya mala'iku. Ya ce wallahi tallahi ba inda suka bi mutane na sharri a garin nan. Sau nawa? Biyu ne kace? Shaida biyu suke nema. Ya ce ai ba wanda ya fi mutanen nan aikata sharri. Ya ce ƙara faɗa mu ji. Yana faɗa sau biyu, sau huɗu sun samu shaida. Qala zalika arba'a marratin, Annabi Lutu ya faɗi wannan sau huɗu. Kuma roma abu suka ce to an gama abinda muke buƙata, mun gama. Fata da kalo manzila, aka ce mu shiga gidanka. Shi gina ga shiga gidan Annabi Lutu. Wakila innahu farma'a malaikatu ala jama'atin min qaumi, marra mala malaikati ala jama'atin min qaumi. Annabi Lutu da ya fice da jama'a nan na mala'iku, ya zo zai fice, Fagammazahu fatagammazú fi ma bayyana, sai ake musu haka suke nuna su. Kaga sun samu shaida ɗaya gun annabin Allah, an samu shaida gun mutanen. Qala Lut, annabi Lut ya ce inna qaumi sharru khalqillah, ai na ga muku mutane na su ne mafi sharrin halittan Allah. Qala Jibril ya ce hadi wahidatin, ya ce mun samu shaida ɗaya. Famarra ala jama'atin ukra, aka zo za a fice ta wasu mutanen. Fatagammazu, su ma suka dinga zumde suna nuna su. Faqala mislu, suka ba da misalin. Summa marra ala jama'atin ukra fa fa'alu zalik. Faqala Lut misla ma qala al-awwal, annabi Lut ya faɗi yanda ya faɗa da farko. Hatta qala zalika arba'a marratin, sai da ya faɗa sau marra huɗu. Falamma qala Lut hadha al-qawli, yayin da annabi Lut ya faɗi wannan magana, qala Jibril ila malaikati ishhadu, sai malaika Jibril ya ce da malaiku ku shaida. Wakila inna al malaikatu ja'u ila baiti Lut, yayin da mala'ikun suka zo gidan annabi Lut, fa wajadu fi dari, suka samu a gidansa. Fadakalu alai, suka yi ga walam ya'lam ahadun bi maji'ihim, ba wanda ya san cewa mala'ikun nan sun zo gidansa illa ahla baiti Lut, sai matar annabi Lut. Fa karajat imra'atu al-qabisa, wannan matar ta samu mummuna sai ta fita. Fa bu kabar qauma, ta ba mutanen labari, ta ce fa yau fa Ludu ya samu baki. Wa qala, ta ce inna fi baiti Ludi rijalan ma ra'aytu mislu wujuhahum kat. Sai matar ta ce fa a gidan annabi Ludu yau akwai baki, ban taba ga samari masu kyan fuska irin wannan ba, wala a hasana minhum, ban taba ganin wanda suka fi su kyau ba. Eh, abin da ya gaya musu, to lokacin da ya gaya musu haka sun ji. To yanzu ga mutanen za su zo, ya aka yi gaba kaɗan.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وراق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسير.
Waraka bihim zar'an, ay anal abir yazra ay biyadihi, ay fi zar'i, ay zar'a ala qadari fi'ati kududi, wa idha hamala alayhi ri'bu wa mada'uhu waraqa zar'ahu fa la zira wa aridu bi sadar, wal muradu raqa sadar, ƙirjin annabi nu yayi kunci, waraqa bi zar'a sadaran li'annahum hisanul wujuh. Dan annabi Lutu yayin da ya ga mutanen nan fa suna da kyan fuska, eh, al'amun baki, fa kafa alayhim qauma, yana jin tsoro kar mutanen su zo su yi luwadi da su. Wa qala, sai annabi Lutu ya ce haza yawmun asib, ya ce wannan rana rana ce mai tsanani, inji annabin Allah. Ya aka yi?
وجاءه قومه يهرؤون إليه.
Ai daga nan sai garin ya rude kurin. Wajahu qaumuhu, mutanen annabi Lutu suka zo, lamma alimu bihim, yayin da suka san baki sun zo gidansa, yuhra'una, suna gaggawa ilai zuwa gari annabi Lutu su zo su yi aikata aiki da wannan mala'iku. Na'am.
ومن قبل كانوا يعملون سيئات.
Wa min qablu majihim, dama kafin gabanin a zo da wannan baki ma, kanu ya amaluna sayyi'ati, dama suna aikata mummunan aiki. Wa hiya, ita ce itiyanar rijali min al-adbar, a zakewa mazaje ta dubura, dama yi ne aikin su. Ya aka yi?
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي.
Qala, sai annabi Lutu ya ce ya qaumi, iya mutane na, ku bar wannan mummunan aiki. Ya zudo da ‘ya'yansa mata guda biyu, ya ce ha'ula'i banati, wayannan ‘ya'yana ne mata, fata zawwaje wannan, idan kuna so sai na aura muku dai, ku ƙyale min baƙi na, sai na aura muku wayannan matan na. Wa kana fi shar'ihi yajuzu tazawwujul kafir bil muslim, dan a shari'arsa an yarda a aura wa kafirin musulma, kafiri a auren musulma, shari'arsa akwai wannan. Wakila, wani ƙaunin ma an ce a rarraba natuhu alaihim bi sharril islam. Wani ƙaunin ya ce in dai za ku musulunta ga ‘ya'yana zan aura muku. Wakila ƙala zalika li takalis ariyayi, wani ƙaunin an ce a'a, ya faɗa haka ne domin su ƙyale masa baƙin nasa. La ibada bi halatta ba li tazawijihim bihinna, ya aura musu. La'allahum idza ra'aw qad fudiya arya'uhu bi bana'ihi, yayin da suka gani ko ya fanshi da ‘ya'yansa, ya fanshi baƙin nan nasa, ko sa ƙyale baƙin, yanzu jiru ko sa tsawatu, warta da usa tsawata, wai ta da ko hadal amr, zubar wannan lamari. Wakila almaradu bi banatihi, wani ƙaunin da ya ce hazihi banatiya, ba wai ana nufin ‘ya'ya matan ba ne, yana nufin mutanensa da suka yi imani, ‘ya'yan mutanen nasa, ai bi banati nisa'i qaumihi wa araba hunna ilai, aka raba zuwa gare shi. Lianna kullu nabiyyin liqaumihi kal abi kal aw, ai kowane annabi a gun mutanensa kaman uba ne, al'umman suna kaman ‘ya'ya.
Fi shafaqati, cikin tausayi, walla da bihim, da tausasawa gare su. To yi ne ya ce musu hadhihi banati, wayannan ƴaƴana ne. Ya gaya mutanen nasa ya ce hunna adahar lakum, ai da za ku musulunta na aura muku shi, ai ya fi tsarkaka gare ku da wannan aiki naku na luwaɗi. Fataqulla, ku ji tsoron Allah, wala tukuzni, kada ku tabar da ni, tafrahuni, ku daina kunyatar da ni fi dai fi cikin baƙi na, kar ku kunyatar da ni ku faɗa baƙin nan aryabi baƙi na ya ce da su.
أليس منكم رجل رشيد؟
Alaysa, yanzu ga nan duk kun fito tsirara kun zo, kowa ka gani ya riƙe zakarinsa da hannu, ba kunya ba komai, mutum ya riƙe alƙalaminsa da hannu, ba irin wannan halittar namu ba, tsirara a gaban annabin Allah. Shine da ya ga mummunan aiki, kowa tsirara, alƙalaminsa a hannu, ya ce a laysa minkum rajulun rashidin, yanzu a cikin ku ba wani babban shiryayye? Wannan nasihar da muke muku, ba wani mai dan hankali ya dan tsawatar da mutanen? A laysa minkum rajulun rashidin, jama'a ba shiryayye a ba zaji, kowa wawa ne kowa. Dama haka wasan sa yake, sai ga mutum ya bi mutum da gudu, kayya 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 kayya, sai su kwarfe da kafa bab. Idan mutum ya fada kuma yake nan tsirara ɗaya, sai zai fada baya. Su kuma gefen suna dariya suna dariya. In ya gama luwaɗi ya tafi, sai a yi tafi. Eh, kowa wanda ya fi ƙarfi sai ga an ɗauke kafarsa. In ma namiji ne hakan za a yi, in ma mace ne haka za a yi. To yanzu sun zo da ƙarfinsu, sai ya ga su nan tsirara suna tsaye, ba mai kunya, ba mai sanin ya kamata, ba mai faɗa a ji. A laisa minkum rajulun rashidin, yanzu a yi jama'a cikin ku ba wani shiryayye wanda zai dan tsawatar mutanen nan sa hannu, ya amur bil ma'ruf wa yanha anil munkari? Ya aka yi?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق.
Qalu, suka ce laqad alimta, kai Annabi Ludu, ai dama ka sani, malana min banatika min haqqin, ai ka san ba mu da buƙata, haƙƙin a nan buƙata. Mu ba dama ka san aikin mu luwaɗi ne, ka san ba mu da buƙatar ya mace. Ka nuna mana yarka mace, ka ce ga 'ya'yanka mata, ka san alhali ba mu da buƙata da su, mu buƙatar mu ga mazaje ne. Suka ce ai ka sani, laqad alimta, hakika ka sani, malana min banatika min haqqin, ba mu da buƙatar ya mace, mu dama maza muka zo nema. Wa innaka
وإنك لتعلم ما نريد.
Ai kai wa inna tawqidi ne, ai dama ka san abin da muke nufi, ai abin da muke nufi luwaɗi ka sani, kuma dan me yasa zaka tallata mana mata? Wa innaka, cewa kai, la ta'lamu ma nuridu, ai dama ka san abin da muke nufi min itiyanir rijali. Suka ce su abin nufin su dama zai kewa mazaje ne ba mata ba, me za su yi da mata? Mazaje suke zai kewa yi ne. Suka faɗa suka ce ai dama ka san abin da muke nufi. Haka suka ga annabin Allah, yana magana yana kuka, annabin Allah Annabi Ludu. Mutanen kuma ka kalle su ba su da kyan gani. To ya aka yi?
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qala, sai ce law anna li bikum quwwatan, da ina da ƙarfi, aw awi ila rukunin, jama'a ni din ni kadai ne, an ruban masa, an masa kawanya. Nawawi ya ce wa zai tamu ne na riƙe hannun wannan, wannan ma na riƙe hannunsa, mu yi rukuni mu haka mu tare jama'a, wani ya zo mana, wani ya zo riƙe hannunsa, wani ya zo. Suka ce wa zai zo ma? Da zan samu wani. Sai da ya ga ba wani, ya debi nan ba wani, ba wani, sai ya zo ƙofar gidansa sai haka, sai ya tafi ya ce to sai dai inda ƙarfi na ya ƙare, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ya dafe ƙofar gidan gam a hannunsa na annabta, nan ma ya dafe, ya ce wallahi babu, ba wanda zai samu wanda zai riƙe za su yi rukuni. Sai ya dafe ƙofar gidan. Annabin Allah yana kuka. Su kuma sun matsa. Eh, kaji yadda aka yi. Law anna li bikum quwwatan, law zabata anna li bikum quwwatan aw anni awa jawani mazu labadajin bikum, da na riƙe ku, da ina da ƙarfi, ya ce da yanzu nan zan riƙe ku ko ne rukuni. Shine yake ba su labari, ya ce wa zan samu ne ya taimake ni? Nawawi ila rukunin shadidin, rukuni mai ashiratun, ina dangi tansuruni, wanda zai taimake ni, labada shi bikun, wallahi da na samu dangi duk da sai mun kama ku. Yana faɗin wannan ya ce da zan samu dangi na labada bi da na kama ku. Wa ina ma qala zalika li'annahu lam yakun min qaumihi nasaban, amma mutanen sa ba yi da dangi, bal kana gariban bihim, dama shi annabi Nuhu da ya zo garin Annabi Lutu bako ne, zuwa ya mutanen ba danginsa ba ne, bako ne zuwa ya garin. Kaji dalili li'anna Li'annahu kana awwalan bil Iraqi, dan da can yana ƙasan Iraqi shi Annabi Lutu. Ma Ibrahim, tare da Annabi Ibrahim suna Babila, a Iraqi ma suna Babila. Fa hajara ila Sham, shine zai ƙaura zai koma Syria bi amrin min Allah, da umarni daga Allah. Fa nazala Ibrahim bi arar Falastin. Shi annabin Allah Annabi Ibrahim ya sauka a can lardin Falastinawa. Wa nazala Lutu, shi kuma Annabi Lutu ya je sauka a Ardan. To da ya sauka a birnin Ardan, fa arsalahu ila ahli Sudduma, sai Allah ya aika yi zuwa lardin Sudduma. Fa min zalika alwaqtu, daga wannan lokacin ne lam yarsilillahu rasulan illa min qaumihi, ba aikowa annabi mutane ba sai daga mutanensa. Yi wannan ba mutanensa ba ne. To yi ne ya ce da mutane na da mun yi rukuni, da mun nuna ƙarfin mu, mun ga yadda za a yi. To yi ne lokacin da ya faɗa haka. To ya aka yi haka da ya faɗi wannan magana?
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Da Annabi Lutu yana faɗin haka yana kuka, mala'ikun sai tausayi ya kama su. Qalu, sai Jibril ya ce da sauran mala'iku, ya Lutu, inna rasulur rabbik. Eh, ka ƙyale, buɗe ƙofa, ku duba shari'i. Annabi Lutu aka ce ai mu manzanni ne na Ubangiji. Fafta albaba, eh, ya rufe ƙofa da ya haka, aka ce buɗe ƙofar gidan. Yi mana ka buɗe. Annabi Lutu ya buɗe ƙofar gidansa, da ya kulle, ya je bakin ƙofar gidan ya tare. Allah aka ce ina rasul rabbika, ai mu manzo ne na Ubangijinka. Fafta albaba, buɗe ƙofa. Sai annabin Allah malai ya buɗe wannan ƙofar. Wada'ana wa iyahum, ƙyale mu da mu da su, su zo su faɗa mana. Ga Jibrilu a zaune, ga mala'ika Mika'ilu, ga Israfilu, ga mai zare rai, da ƙananan mala'iku, manya-manyan mala'ikun fadan Allah. Kwallai za a da an galbawa ne. A to, yin hankali kake ji, kai wawa ne, ka zo tsirara ka riƙe alƙalaminka a gaban Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, hida ma na tura yi zare rai, to zai zaɓa gunsa da shagantaka. Jibril ya ce ku ƙyale su, eh, ka ƙyale tsakanina da ni da su, aka Jibril ya gaya masa. Ya ce ku ƙyale su, babu wani abu da za a yi. Allah shi ikonsa, za mu ga sarautar Allah. Kaji daga nan sai suka ce inna rasulun rabbika, fa fita albaba wa da'ana wa iyyahu. Fa fita albaba, da ya buɗe goba wa daka su fa mutanen sai da suka yi go. Ka buɗe goba, ana budewa su ma suka yi ga. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa zazana Jibril rabbahu fi quwwati, Jibril ya nemi izini a gun Ubangiji, ya Ubangiji, an buɗe goba mutanen nan su yi wa kamun mu halakar da su, Allah ka ba mu izini mana mu dan taba su mu ma. Yi mana, ka san ba a yin abu ba izini. Ka dan ba mu izini Allah mu taba su. Fa azina law, Allah ya ji an musu izini. Fa tahawwala ila surati allati yakunu fiha. Daga nan Jibril nan da nan da ya haka babu ya juya ya zama surar da yake kai. Sai ya gayi kuma ya juya ya zama Jibrilu. Wani hera jana'i da ya haka babu ya baza fuka-fukinsa. Da ya haka farar sai haka da ya haka shoot babu ya shafe su da fuka-fuki. Fa ma mu gaba ɗaya suka zama makafi. Waɗa masa ayunin mu idanun ma ya zama babu, inda kaga gohi gurbin idan ma ya juya ya zama gohi. Babu idan. Dukkanin su kuma da ya haka yayi shoot da fuka-fuki da dan ya haka za su faɗa masa yi ma dan kare kansa da ya dan ya haka shi kenan. Malam gurbin ido wannan ya zama tantantam kaman gohi. Ko motsi bai yi ba, yana zaune aka dan yi haka. Mala'ika za ka yi wa wargi? Wane kai? Babu. Hata sawad wujuhahum, da fuskan da idanun ya zama daidai. Fasaru la yarahuna dariqa, daga nan kowa baya ganin hanya. Fansarahu, sai suka jiya, wa hum yaquluna annajata annajata, jama'a tsira. Yau ina tsira, yau ina zaka tsira kai da kama kanci. Fi baiti Ludin zaharatun, Ludi ya mana sihiri ya makantar da mu jama'a. Kaji kai, wai Ludi ne musu sihiri ya makantar da su. Kada zaharuna ya Ludu satara min na gadan matara, tunda Annabi Ludu ya musu sihiri, to gobe zai ga abin da zai faru. Ai Allah gobe zai ga abin da zai faru, Allah ya kai goben.
Ga abin da zai faru kuma goben, mu je goben, ai goben za ya gama. To shikenan da wayannan suka fita daga nan sai Allah ya ce da mala'ikun suka gaya annabi Lutu ya suka ce?
فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Daga nan sai mala'ika Jibril ya ce to Allah ya ce mu gaya ma fasari bi ahlika, ka tafi da iyalanka bi kiɗin ɗaya batun mina laidi da wani yanki na dare, in dai wani yanki na dare yayi ka fita ka bar garin nan. Wala yaltafit minkum ahada, kar wani ɗayan ku ya waiwaya ya gani, in ana tafiya ba waiwaye. Liyan la yara azimi ma yanzu limin, domin kada mutum ya ga girman azabar da zai sauka gare su sai mutum ya mutu. Illa marata, sai dai matarka, ita banda ita kar ka tafi da ita. Innahu musibuna ma asabahum, abin da zai samu mutanen garin zai same ta, musibuwa zai same ta, ma asabahum abin da ya same su. Eh, bakila wani kaulin an ce bai fita da matan ba, wani kaulin ya ce an fita ta waiwaya aka hada da ita. To yi ne da aka faɗa haka sai annabi Lutu ya ce musu inna mau'iduhum subu, mun muku alƙawari da asuba za mu halakar da mutanenka. Fa qala ya ce uridu a ajala min zalika, annabi Lutu ya ce a'a asuba ai ta yi nisa. Yo su ma sun makance sun fita, zan ce bari ka ji kafin gobe akwai abin da zai bari Allah ya kai su gobe sa ga abin da zai samu annabi Lutu tun da ya musu sihiri suka makance. Su kuma mala'iku sun ce da asu da dare za ka fita gobe za a halakar, ya ce to ai da wuri mana, ai da kafin asuba ɗin da ya fi. To sai Jibril ya ce a laysa subu
أليس الصبح بقريب؟
Sai Jibril ya waiwaya kale ya ce a Ludu, wai asuba ɗin ba kusa ba ne? Ya ce a kusa ne. A laysa subu bi qaribi, mala'ika ya ce kai asuba ɗin ba kusa ba ne? Ya ce a kusa ne. Mala'ika mutanen da sun zo faƙala uridu ajala min zalika, qala suka ji alaysa subu bi qaribi, asuban ma kusa ne. Falamma
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Falamma ja amruna, yayin da lamarin ya zo gari yana asuba yana yi, da mala'ika Jibril da sauran mala'ikun gaba ɗaya suka fita aka kewaye lardin duka. Kowane mala'ika aka kewaye aka sa lardin, ba wai gari ba ne, lardin gaba ɗaya aka sa a ƙasa aka kewaye. To mala'ika Jibril shi ne shugabansu. Daga nan sai mala'ika Jibril ya ce to jama'a kowa mala'iku ya sauke fuka-fukinsa. Malam suka dinga yanko ƙasa, suka dinga yanko ƙasa, sai da aka yanko gaba ƙasa kilomita 12 da dutsen da ƙasan, duk wanda aka tara fuka-fukin mala'ika yankewa yake, kamar kai ne ka samu ɗanyen ƙasa kwaɓaɓɓe ka danna tebur da ƙarfi sho yayi ƙasa, haka suka dinga yi. Gaba ɗaya aka kewaye ƙasan kaf, an kewaye amma ba san an kewaye ba. Ana nan haka yi kenan sai suka nemi izini a gun Ubangiji. Da aka nemi izini yayin da aka kewaye su yi Allah ya ce ja amruna ja'alna aliyaha sabila mak ɗin nan da za su yi malam an ɗauke duniyar gaba ɗaya tana tafiya. Duniya yana tafiya yana tafiya, mala'ikan da yake saman ɗaya sai dai ya ji kukan zakara. In mala'ika ya lego ta sama zai ga duniya tana tahowa sun ana tafiya da duniya haka haka. Malam za ka ji jaki yana kukan, mala'ika ya lego za ga jaki yana tahowa. Malam karen yana hauyi ma mala'ika ya leka zai ga duniya ya taho. Aka zo da hijab da sama. Daga nan aka nemi irin ya kace ya Ubangiji mun daga aliya, to Allah ya ce ku juya amma ko motsi kar yayi. Shine wab ɗin nan babu an juya mutanen garin. Shine fa ja'alna aliyaha jamujina.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Ja'alna aliyaha qarahum, muka sanya matabbacin nasu safilaha kasa bi an rafa'aha Jibrilu ila sama. Jibril ya daga birnin sama wa kada ya sare da ita maqbulatun a juye ila al-ardi zuwa ƙasa. Malam ana juyo da duniyan nan. Malam duniyar tana zuwa tana zuwa tana zuwa sama ba ka yi ta sosai. Amma mutanen garin mai barci yana barci, na ɗaki yana ɗaki, wanda yana waje yana waje dai ya ji an juya da shi. Eh, kuma juyawar ba ta gudu ba ce, Yan juya ana ƙasa da kai, in kai haka ma ƙasa za ka yi. Amma ba ko motsi mutum bai zai ba fa, da juya wanda hakan ba daman motsi. Jibrili da ya kawo ya liƙa ƙasan da aka yi rutututututututu. Ka san wannan duniya kan ruwa yake, sai da duniya ya fara layi akan ruwan duniyan, yana kaman kaza, kaman jirgin ruwa yana kan kogi. Duniya gaba ɗaya sai da ya fara girgiza. Duk inda kake a bangon duniya zaka ji duniya yana girgiza kurin ana haka. Kuma za a ji ƙaran da baka ji wa kiki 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 kiki. Mutanen duniya suna yau me ya faru ne? Duniya yana motsi haka. Can an jima ga ƙura ya taso a duniya, da gabacin duniya yana yamma, duk duniya sai da ya turnike da ƙura. Ƙura rufewa duk duniya. Kuma ba wanda bai ji wannan ƙaran ba, ba wanda bai ji duniya yana layi ba. Saura kaɗan fa kifar da duniyan fa. Inda aka yanke aka zuba ɗan duniya tana kan ruwa tana haka. Da ƙyar ta tsaya daidai. Duk wannan aikin na Jibrilu ne. Yaya me labari? Labari ba irin na da ba ne, sai a da raƙuma aka ce ai ba ku da labari, wani birni ne aka halakar. Mutanen sun duma ne aka juya, to shine mutane sun je sai ga an zo da wata ƙasa wanda ba ta ciyawa. An liƙa su dai suna ƙar. Amma duk da haka Allah bai huce ba, ya Allah ya yi wa amdarna.
وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Wa amdarna alaihim hijaratan min sijil. Daga nan mutanen da aka halakar kuma Allah ya san sunansu. Gaba ɗaya aka nemi tsakon kwani aka je aka dafa wutan sijjin. Kowane tsakuwa akwai sunan mutum. Sunan wane, sunan wane, aiwa wane azaba, wane azaba. Da aka je aka dafa tsakon kwanan nan a wutan sijjin, mamrudin. Mamrudin.
مرود مسومة عند ربك.
Mamrudin mutatabi'in, tsakon wani bayan wani. In wannan tsakon ya zuba, wannan ya zuba, wannan ya zuba, wannan ya zuba. Idan tsakon ya fada fa, wannan ƙasan kilomita 12 sai ya bula, sai ya ji ya samu kan mutum ya bula, ya ji ya haɗu da jahannama tukun zai tsaya. Tsakuwar sai ya sadu da jahannama zai tsaya. Wanda kuma tsakuwar an yanke lardinsu, su ma suna sabon Allah suna nesa, tsakuwar kamar mayi zai je, ya je daka sai ya ji ya nutse, shi ne za ga shuri ya fito a gurin. Kurin kamar artayin Allah ne ya daka ya yi ƙasa. Sai an halakar da mutum, haka aka yi musu. Kowa da sunansa, in tsakon ya je sunanka wane musawwamatan inda rabbik, sai ya ji ya tadda mutumin ya bula, haka aka yi wa mutanen Annabi Ludu inda rabbika, ai wa mahiya.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Wa mahiya hijaratan aw biladin, wannan azabar da aka yi min zalimin anan mutanen Makka su ne azzalimai. Bi ba'idin, Allah ya ce ai ba nesa ba ne, su mutanen Makka ai suna zuwa fatauci Syria. Ba suna bi ta birnin Sunduman ba, su je su gani mana, ai ba boyayye ba ne. Ba sai an nema ba, ga nan hata yin kiyaman kaje gurin baya ciyawa. Ga filin su tal. Wata ƙasa an fito da ita, wata duniyar da wanda ba taɓa ganin ta ba. Allah ya fito da ita gurin ko ciyawa baya, kana zuwa gurin za ga wannan duniyar wata ce. Allah ya ce ku mutanen Makka da kuke da jayayya, ai ba nesa suke da ku ba, ku je garin mana, ku je inda muka halakar da su ku gani, ba dan alfarman annabi ba a barku. Kuna kafirci, kuna abin da kuka ga dama, wa ma hiya minaz zalimina.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ba nesa ba ce, nan kusa ce ai. Ku ji tsoron Allah, in kun ji abin da ya same za a same su. Yanzu ma luwaɗin nan ana yi. Ana yi, ‘yan luwaɗi ne ya za duk mutumin da yake luwaɗi bai tuba ba. In dai luwaɗi mutum yake yi ya mutu a kabari baya yin awa ɗaya. Akwai wani mala'ika kamar helicopter yake, kamar jirgin sama yake, duk inda ɗan luwaɗi yake a duniya, daga kun binne mala'ikan zai je ya tono shi. Zai je ɗauko da kun binne ɗan luwaɗi tabbatacce, in dai da gaske ne yana luwaɗin. Bayan awa ɗaya ku dawo kabarin ba za ku same shi ba. Eh, in dai an binne ɗan luwaɗi an yi awa mai kyau, inda dawo kabarin a gani, ba za a same shi ba, yadda dai tarihi ya nuna mana a littafi. In kuma an same shi to gaskiya an ɗauke ran, an kai gun azaba, amma dai bisa ga alamu jikin ma ɗaukewa ake. Sai a je a tara shi da can wannan ‘yan luwaɗi, duk ɗan luwaɗi a wannan gurin za a je a binne shi. Ranar lahira ka mutu a Nijeriya za ka taya cikin mutanen Sunduma, yaya haka? Sai a ce aikinka ne irin nasu, kuma baka tuba ka bari ba. Aikinka ne irin nasu. A nan Nijeriya ka mutu, a nan aka binne ka, amma tayin kiyama fa ba za ka tayi a Nijeriya ma, birnin Sunduma. Dan luwaɗi yana tayi zai ganye da wayannan mutanen da muka ba da labari, saboda aikin iri ɗaya ne, dama da aiki ake magana. Mutumin kirki yana tare da mutanen kirki, mutumin banza yana tare da mutanen banza.
To saboda haka jama'a, duk wanda yake luwaɗi, duk Allah duk annabi, ba shi da kyau, a daina, ya fi zina fa. Yaro ƙarami da niyyar yawa idan ka kama sunansa gwara ka yi zina da uwarka sau 70. Yaro ma ƙarami, ya zo a cikin Ruhul Bayani. Saboda haka duk ɗan luwaɗi da ka gani an ɗora mutane akan luwaɗi, sai ka yi luwaɗi za ka yi kuɗi, ko kuma sai ka bar hanya za ka yi kuɗi, ko sai ka yi wani luwaɗi, to a gaya dai mutane abin da Allah ya rubuta a Allahnsa zai bayar, ba za a fice iya nan ba. Ko mutum da kansa ya jawo sanadiyar da zai halaka, idan Allah ya jarrabe ka da irin wannan aiki na luwaɗi, to duk Allah duk annabi ka tuba, ba kyau. Idan wani naka yana yi ma ya tuba, sannan kuma a zahiri kuma ga abin da za a game da shi. Duk mutumin da aka masa luwaɗi sau ɗaya sau biyu ba zai daina ba. Shi wanda ake wa luwaɗi ba zai daina ba, wanda yake yi ba zai daina ba. Dan idan mutum an masa luwaɗi a duburansa, wannan abin da ake zuba masa tsutsa yake yi, tsutsa ne yake taruwa. To idan tsutsan sun taru suna ƙaiƙayi, in ba luwaɗin aka yi masa ba, wannan tsutsan ba za su samu abinci ya daina ƙaiƙayi ba. Idan kuma sun cinye, an masa luwaɗi sun cinye wannan abincin babu, to kuma ƙaiƙayi zai dinga yi, sai an ja masa luwaɗin. To kaji abin ba shi da kyau. Saboda haka duk mutumin da ya tsinci kansa yana wannan aiki ya tuba, da abin da kai ka tuba, Allah gafurur rahimun ne. Wanda baya yi ya kiyaye, wanda yana yi ya tuba. Kar mutum yana luwaɗi ya gamu da Allah. Duk wani malamin tsibbu ko wani mai siddabaru ko mai kulumboto ya ce ka je ka yi luwaɗi, to fa ya halakar da kai. Abin da kake neman Allah ba zai baka ba, kuma ka halaka. In ma ka samu dai ka halaka, wuta zaka. To za mu tsaya iya nan, mai hankali ya gane. Ayi wa annabi salati 11. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi karama. Ayi wa annabi salati 11, Allah ya ƙara annabi daraja, alfarman wannan annabi namu. La ilaha illallah 11. Allah ya ƙara mana imani da ikilasi, darajar annabi Muhammadu. Jama'a karanci Fatiha kafa uku uku, godiya ga Ubangiji. Bismillah da qul huwallahu kafa uku, yabo ga Ubangiji. Jama'a mu karanta musulmi al'umman annabi Fatiha kafa bakwai. Wannan azumi mai alfarma da Allah ya kawo, dukkan takunkumin da musulmi suke ciki, to Allah ka yaye musu, Allah ka yaye mana, kuma Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wanda suna cikin hukuma, Allah ka yi musu ɗauki. Wanda ba sa fita su nemi abinci, Allah ka inta su, ka yi dalilin da za a fita a nemi abinci. Wanda ba sa samun natsuwa, ba sa sallan ashiyam a jama'a, Allah ka taimake su, ka yi musu ɗauki. Wanda aka hana su sallan juma'a, Allah mun roƙe ka, ka yi musu ɗauki. Allah ka tausaya wa masallatan da ba a sallah. Masallatai sun zama kufai a kulle, Allah ka ba da iko. Tunda dan sallan aka gina, a zo a ci gaba da sallah. Allah ka yarda da haka, alfarman annabi Muhammadu. Wayanda aka killace su ba sa fita su nemi abinci, Allah ka sa a buɗe su. Malamin da aka hana su wa'azi a wata mai alfarma, inda ake faɗa ma yaya, bare inda ba a tunatarwa, Allah ka daure zuciyan malaman su fara wa'azi. Su kuma sarakunan, Allah ka jefa musu imani, su bar mutane su yi wa'azi. Kar abin da ya shafi mutanen da aka musu wa'azi ba su ɗauka ba ya shafe mu. Kan rayin wa'azin ya sa ya zama wani hukuba inda ba addu'a ayi addu'a. Allah ka ceci al'umman annabi. Allah mun nemi ɗauki, Allah kai mana ɗauki, ka sauke wa ƙasar mu albarka, ka ji kan wanda suka rasu rayayyu, Allah ka musu gafara, ka raba mu da iyaye lafiya. Musibar da ya samu ƙasar mu Allah ka yaye, fitintinu na tayin hankali Allah ka ɗauke, talauci da ya addabi jama'a Allah ka ɗauke mana. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya da mu da iyalanmu da yaranmu da jama'anmu da almajiranmu da garadanmu da baƙinmu da suke zuwa gari gari, Allah ka saka musu. Wanda kuke zuwa gari gari karatu, Allah ya saka muku da alkhairi. Mutanenmu na Kiri Kasamma suna zuwa sauraron karatu, mutanenmu na Hadeja, mutanenmu na Guru, mutanenmu na Kazabir da sauran karkara, bana har mutanen Dole sun zo. To Allah ya saka musu. Da mutanenmu na Duhu a Kako, na Matarama sun zo. To Allah ya muku ɗauki, kun yi jihadi, kun bar garinku, kun zo sauraron karatu, Allah ya sa ku zama wakilai ga wanda ba su zo ba a garinku, sauran guraren da hankalinsu yana gurin nan. Sun yi ƙudurin zuwa, Allah bai yadda ba, ko an killace su ko an hana su. Akwai 'yan ziyarar mu gari gari da suke zuwa suka saba, da sun samu dama, da kun ga mutanen Potiskum.
Sun zo sauraron karatu, da mutanenmu na Gashuwa su ma da sun zo, mutanenmu na Bulkacuwa, mutanenmu na Misau, mutanenmu na Azare, mutanenmu na Bauchi da kewaye, duk da sun samu dama da mun gansu. Allah ne bai yarda su zo ba, to kuna da lada kaman kun zo.
Insha Allah.
Eh, mun san zuciyarku tana nan, mu ma da mu da ku zuciyar tana gaban Muhammad Rasulullah, tana fadar Muhammad Rasulullah, tana tare da Muhammad Rasulullah. Zuciyar tana tare da Annabi Muhammadu. Ko ba ku zo ba, kun zo a lokacin da kuka zo mun sani. To saboda haka Allah da mu da ku ya gama mu a gaban Annabi Muhammadu. Eh, halin da kuke ciki Allah ya yaye muku. Mutanenmu na Kanawa da sun samu dama da mun gansu. Allah ne bai yadda ba, da an samu dama Kanawa da sun danno mu gansu da ƙananan motoci su zo sauraron karatu. To sai haƙuri, an killace su, amma zuciya tana nan. Ko da an killace gangan jikin, ba killace zuciyar ba, zuciyar tana fadar, tana fadar, tana fadar manzon Allah. Saboda haka duk abin da muka roƙa na alkhairi su ma suna ciki, abin da muka roƙar wa kanmu na sharri Allah ya kare su, alfarman manzon Allah. Mutanenmu na can da muka je muka dawo, wani gari ne, Jambu, su ma sun yi niyya za su zo da yawa, mutane da yawa za su zo, Allah bai yadda ba, an killace su. To ko ba su zo ba, su ma mun sa su addu'a, suna cikin addu'a. To Allah, sauran bayin Allah da suke ƙaunar mu a faɗin duniya, mutanenmu na Nijar wanda suke kawo mana ziyara, mutanenmu na Tulo-Tulo da suke kawo mana ziyara, mutanenmu na Abuja can Abujan gabar, mutanenmu na Kiri Bituwa, duk wanda suke zuwa ziyara Allah mu roƙe ka. Da mutanenmu nan Nijar na kusa-kusan nan, ina ne ku gaya min sunan garin? Nijar na kusa nan baki-baki nan na kusa-kusan nan duka dai, na wajen babaran nan wanda suke ciki-ciki, mutanenmu na Murya, mutanenmu na Kusa. To Allah mu roƙe ka, duk mutanen da suke wannan kewaye wanda sun saba zuwa ziyara yanzu an tsare su, Allah mun sa su addu'a, ko da ba sa nan suna cikin addu'a, da mu da su mu zauna gaban Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka mu rayu da imani. Maza Allah kai wa 'yan Nijeriya ɗauke wannan takunkumin, ba mai yayewa sai kai Allah. Allah a yaye mana abin da suka yi kar yayi tasiri. Allah mun kai kuka fadan Annabi Muhammadu. Eh, takunkumin da aka ɗaura mutane kar su yawo, Allah mun kai kuka. Maza maza Allah ka wargaje lissafin abin da suke tunanin, kar Allah ka yadda da haka. Allah a saki mutane, kai ka riƙe mutane, Allah ka sake su saboda ƙaunar da muke yi wa, ƙaunar da muke yi wa. Allah ta'ala ala zalika qadirun wa bil ijabati jadirun bi sirr al-fatihatil kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.